Kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka na Aliyu Ramas YouTube. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shiri a inda muke kawo muku hirarraki da 'yan dambe da makaɗan dambe, wani lokaci har da makallata dambe. To yau cikin iyawar Allah ga mu tare da Alhaji Manar Ɗan Galadima. Kowa dai ya san Alhaji Manar Ɗan Galadima, kusan a ce ba a buƙatar ƙarin bayani in aka ce Alhaji Manar Ɗan Galadima a Katsina ko the whole Najeriya, in dai game da harkar dambe ne, ba a buƙatar ƙarin bayani. Ku biyo mu sannu a hankali don jin yadda za mu tattauna tsakaninmu da Alhaji Manar Ɗan Galadima. Ranka ya daɗe, mu ne maka barka da shigowa wannan shafi mai albarka.
Barkan ku dai, barkan ku dai.
Ranka ya daɗe, duba da lokaci da kuma za mu tafi cikin shirin kai tsaye, tunda kusan aka ce Alhaji Manar Ɗan Galadima already an saba jin tarihin shi, an san shi, kowa ya san Manar Ɗan Galadima in dai makallacin dambe ne. So za mu so akwai 'yan tambayoyi da muke so mu yi maka, 'yan labai. Na farko dai muna so mu yi maka jaje na wannan abu da ya faru, sannan kuma muna so mu ji ya wannan dambe ta kasance tsakanin 'Yar Mage da Ramadan, tunda kusan an ce je gaban ku aka yi wannan dambe. Ya wannan dambe ta kasance? Za mu so mu ɗan ji koya ne daga bakinka.
To jama'a, assalamu alaikum. Ina ma kowa fata alheri da kyakkyawan zato, kuma ina gaida kowa irin gaisuwa irin ta addinin Musulunci. So wasa dai kamar yadda aka yi shi, an yi shi lafiya, an tashi lafiya. Sai dai Allah bai ba mu nasara ba, domin yaro na bai samu nasara ba. Amma babu abin daɗi daga cikin wasan wanda yake an yi wasa lafiya, an tashi lafiya, ba tare da an ce kace na ce ba ko an kawo kuskure wajen kisa ko wani abu. Domin shi kan shi yaron tabbaci ne gare shi, bayan da aka gama wasan a cikin gidan damben ma ya anshi laspika, ya tabbatar ma mutane cewa ya anshi kisa kuma ya ɗau ƙaddara. Dama can shi in dai wajen maganar dambe ne baya tsoron haɗuwa kuma baya tsoron kisa. Yawwa.
Alhaji Manir, duba da cewa gaban ku aka yi ita wannan dambe, kuma kowa ya sani dambe an yi shirye-shirye kamar yadda aka ce an anshi kaddara. Shin Alhaji Manir, lokacin da aka ce yaron nan ya faɗi, a matsayin ku na iyayen Kudawa, ya kuka ji a zukatanku misali, da ku da magoya bayan Kudawa baki ɗaya?
To Malam Jamilu, ai ka san ba wanda zai ji labari kamar mutuwa ce a ce kayi farin ciki ko kayi abu.
Gaskiya ne.
Ko na ƙi ko na so, a yanzu iskan nan mai kaɗawa, Ibrahim Ɗan Mage yana cikin yaran da nake alfahari da su.
Gaskiya ne.
Bare aka ce ya yi dambe kuma a gabana ya yi dambe, kuma damben nan gagarumin dambe wanda duniyar dambe gabaki ɗaya ta Najeriya ta sama damben nan ido. Kusan kowa a jiya ba wani dambe da ake saurare a gan shi ko a ji labarin shi irin wannan dambe.
Gaskiya ne.
To sai aka ce an yi wannan dambe, an yi kisa a gabana. Komi ta ƙi ta lalace, dole ba zan ji daɗi ba, sai dai haƙuri da ɗaukar ƙaddara, domin duka mu musulmi muke.
Gaskiya ne.
Ɗaukar ƙaddara ya zama wajibi gare mu, da mai kyau da mara kyau. In ma baka ɗauka ba, wani hukunci na Ubangiji babu yadda za ka yi.
Gaskiya ne.
Dole ne ka ɗauka. Kuma wasa irin wannan ya gaji haka, dole cikin mutum biyu to ɗaya ya samu nasara. Nasarar nan ko ta faɗuwa ko ta yes or no ko dai ta wani abu. To ai mu sai hamdala, cikin 'yan dambe guda 80 da wani abu, a ce yaronmu ya zo na biyu, yaronmu ya zo na uku, to ai alhamdulillah, ai kaga mun yi rawa gani, kuma kowa ya san cewa yes, muna da madambata.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, alhamdulillah, wannan kadara mun ɗauke ta.
Alhaji Manir, kamar yadda ake kallon ku a matsayin iyaye na ita wannan sabga, mun taɓa zantawa da kai a cikin wani shafi namu na Farin Wata TV, kuma dama mun saba mukan nemi shawarwari don saboda saƙon ya kai ga wanda ya kamata ya kai. Shin ko me shawarar Alhaji Manir game da wannan tournament da aka buga a gaban shi?
To.
Tunda na san duka ka bibiyi wasannin tun daga wanda baka je kallo ba har wanda kai kallo. Shin menene Alhaji Manir ya gani wanda yake na gyara ne, ko misali wanda za a ce eh lallai wannan an samu abin excellent?
To tsakani da Allah, dambe da aka yi na wannan tournament ɗin, ina kira ga ƙungiyar dambe ta Kano. Ga shawara muke son mu ba da ta, ta daina zartar da hukunci daidai ita abin da ta gani. Idan ka ɗauki wasa na biyu, wato wasan da aka yi da Ibrahim Yan Mage da Garkuwan Cindo. Wannan dambe ya tsagaita ƙwarai. An wahal da yaran nan, an yi musu abin da ba daidai ba. Kuma ba komi ya kawo haka ba, rashin shawara. Baka abin jama'a ciki, baka yanke hukunci kai ɗaya. Ai kamar ɗa namiji ne ya ɗaga hannu a cikin maza, ƙarya yake kowa ya shi. To ya kamata irin wannan idan ta kasance a tuntuɓi mutane wanda suka san wasa irin wannan, shin me ya kamata a yi? Ba ku ku zauna ba ku yi san rai ko ku yanke hukunci kan abin da kuke so.
To tsakani da Allah, wannan ne kaɗai ba a yi daidai ba. Sannan na biyu, ina so a yi kira ga referees ɗin. Referees ɗin nan da ke hura wasannin nan duka, ya kamata su dinga yin adalci.
Gaskiya ne.
Adalcin da za su yi, wanda duk aka ɗauka aka ce an baka shugabanci, to da mai kyau da mara kyau, da gabas da yamma da kudu da arewa, duk naka ne.
Ka zama uba.
Kama ne kamata ya ka zama uba.
Gaskiya ne.
A tsagaita maka kuma a punishing ɗinka idan ka yi ba daidai ba, yadda al'umma za su gani san cewa yes, baka yi ba daidai ba. Yanzu kamar misali, damben da aka fara yi tsakanin 'Yan Mage da Ramadan, wai referee ne ke so ya raba dambe, me ya kawo wai ya ja da baya, ya ɗaga kafa ya harbi ta baya?
Gaskiya ne.
Ai wannan ba daidai ba ne. Wannan wasan ya saba ka'idar mu ta dambe.
Ba ya saba ka'ida ta referee na dambe.
Sannan wannan kenan. Sannan na biyu, idan an hura, kamata a ce referee yana da ƙararrawa irin ƴan ƙaraman nan, wanda idan ya kace ta ya hura bai ji ba, ya kaɗa ta da kanshi, a ba da kacau kacau kacau, saboda ba ƙaramin wasa ba ne, babban wasa ne.
In ya hura ba a ji ba, zai a kaɗa ƙararrawar. Gaskiya ne.
So wannan na biyu kenan. Na uku, shi referee in particular kanshi ya kamata a ce ya dinga lura da abu guda biyu. Abun nan guda biyu: hannayen 'yan damben nan, zaren 'yan damben nan, kamun damben 'yan damben nan, wanda ke shi aka ɗaukan ma uwa da nama akai.
Kusan shine aikin shi, eh, gaskiya ne.
Shine aikin shi. To ba sa yi. Ni na je na kalli wannan final ɗin, na tabbatar da haka, sai dai na shiru. Abin da yasa ba zan magana ba, da yaro na ake damben. Duk yadda ne magana za a ce na kawo son kai.
Gaskiya ne. Za a ga Eh, gaskiya ne.
To amma dai yanzu ta kwaranye. Ina kira ga ƙungiyar dambe ta Kano, next time idan irin wannan ya faru, su tuntuɓi mutane kafin su yanke shawara, sannan a kuma ɗaga damben a ba mutane lokaci, saboda wani irin damba ne wanda ake jin ciwo. Misali kamar wannan damben nan da aka yi na tsakanin Ramadan da 'Yan Mage, wanda aka ɗaga da aka yi shi Talata aka mai da shi Lahadi, Wurin ya zama very short.
Lahadi. Gaskiya ne.
Sun ji mayar kansu ciwuka da dama. Sannan ya kamata damben mu, ko mun ki mun so, ana shiga soki burutsu haka da kullace kullace da sauransu, a ba kowa dama ya je ya ga malaman shi su roki Allah, Allah ya je ya shirya da sauransu.
Ya je ya shirya. Gaskiya ne.
Wurin da aka ba da is very short. Ko da me kenan, ba a yi musu adalci ba, ko ba a yi ma 'yan kallon adalci ba, a yi ma kowa adalci ba. A dinga diba cewa ba 'yan Kano kaɗai ke kallon damben nan ba.
Duniya ce ke kallo gaba.
Yanzu mu takanas ta Kano muka tashi da motocinmu da komai muka tai Katsina.
Gaskiya ne.
To ka duba ka gani, Talata ka je, Lahadi ka je.
Kano. Gaskiya ne.
Ai duk yadda kake so a wannan hali na yanayi na zamani da ake ciki, in baccin sa kai da yanayi, ba a mana adalci ba, kuma ba a kyauta mana ba.
Dole sai gaskiya ne, dole sai abin ka je ya dame ka. Gaskiya ne.
To sai dai da abin da ya zamanto baka da abin da zaka yi, dole ka ansa ka haƙura haka nan.
Alhaji Munir, ban katsi lumfashinka ba. Ya kake kallon wannan abu da kai magana na kamar misali maganar dambe da aka yi tsakanin Garkuwar Cindo da ainihin shi 'Yan Mage? An buga dambe kuma an yi jina-jina wanda duniya ta kalli abin cewa an yi jina-jina. So kuma aka ce wani shekare a dawo, mutum da rauni a fuskar shi kuma ya dawo wani shekare ya sake yin dambe.
To Malam Jamilu,
To wace hanya za a bi in ana so misali a gyara wannan abin? Shin shi mai gidan damben akwai wata ƙungiya specific da ta kira shi ta nuna masa cewa mu ba mu yarda da wannan abin ba, koko kawai dai kowa ya ba abin cikin zuciyar shi ne?
Wato zan yi magana in particular kanmu kaɗai. Mu Kudawa na Najeriya ga baki ɗaya. An kira shi da babban murya ta Kudawa. Mu single handedly wanda ke da good rapport da shi, an kira shi an kwatanta masa. Ba magana soyayya ba ga Garkuwar Cindo ko magana ta 'Yan Mage, a'a. Magana ta su 'yan damben da kuma shi tournament ɗin, yadda zai armashi ya amsu duka duniya ga baki ɗaya ta sani.
Ta gyara abin.
Wannan dambe bai musu adalci ba. Sun yi damben da ya wuce aya.
Gaskiya ne.
Dan ma shi Garkuwa garkuwa ne. Kuma shi wannan yaro namu Lokaci ne, sannan yaro ne mai jini a jiki.
Yaro na lokaci.
Da ba kowa zai iya wannan damben ba. A yanzu kaga irin wannan damben da kasancewa ta yi da Autan Ɗan Bunza, bai iya ba.
Bai iya.
Ko kun ki ko kun so, ba zai iya ba. Dole yana kallo ya bar damben nan saboda zamani da lokaci. To amma Garkuwa ya haƙura ya dage ya yi wannan damben saboda da ƙarfinsu da iya damben da experience ɗin, dole a yaba ma 'Yan Mage, a tabbatar ma cewa 'Yan Mage ya yi ƙoƙari ga wannan damben. Saboda Garkuwa, ku iya tuna wane ne bai damba da shi ba a duniyar damben Najeriya?
Gaskiya ne.
'Yan Mage haushe ne shi yanzu yake tasowa. Nawa 'Yan Magen yake? Ka gani?
Alhaji, akwai duba da lokaci za mu tafi dai a gulguje. Akwai abin da nake so in tambaya. Mutanen duniya suna ta ƙorafe-ƙorafe cewa damben da yaron yayi da Garkuwar Cindo da kuma damben da ya da ainihin Autan Ɗan Bunza kamar da ka hidi, wai ana kallon kamar an ma 'Yan Mage miki, kuma yanzu gashi ya yi wannan damben guda biyu da Ramadan. Shin yallaɓai, An ce waƙa dai bakin mai ita daɗi. Ku ne dai iyayen wannan ɓangare na kudu. Shin ya wannan raɗe raɗe da mutane ke, da gaske ne 'yan magen an mashi miki ko wasa ne? Ya lahiyar 'yan mage take yanzu?
Wallahi ba dan 'yan mage na nawa ba. Daga damban da ya yi da autar ɗan Bunza zuwa Garkuwa zuwa Ramadan, wallahi babu wani miki a jikin wannan yaron. In ban da kisa ta zo wannan turmi na biyu, yana iya turmi shida da Ramadan. Idan kuma da ba a ce bai da cikakken lahiya, ba zai iya wannan turmi shida ba.
Gaskiya ne.
Duk da kaga fuskar shi, saboda farin yaro ne, fari ne al'ummar shi, kwanciyar jini ne zaka kan shi a nan tashi, wanda yake da an ba shi kwana 7 bacewa zai yi.
Gaskiya ne.
Wanda duk ya zo Katsina ya gan shi lokacin da ya zo gidan dambe, zai ga fuskar shi ba komai.
Gaskiya ne.
Saboda kwana ɗaya biyu ya baje.
Ya baje, gaskiya.
Saboda yaro ne. Ciwon ma da ya damu 'yan mage kalilan ne wanda ma ba a san da shi ba, shine ciwon kamar yanka ne a kafarsa. Tsakanin kanshi kamar cin ruwa haka. To wannan shi ne ma ya damu 'yan, amma ba fuskar shi ba ko haƙarƙarin shi ko wani abu. Wannan yaron bai shi da wani miki a fuskar shi, sai dai ita kaddara idan ta zo to ɗaukar ta ake yi kawai.
Alhaji Munir, wasu suna kallon cewa ita wannan dambe da aka fafata jiya a garin Kano, wai da a ce 'yan mage ya samu nasara akan Ramadan za a iya faɗa mai yiwuwa kila ko wani abu zai samu 'yan magen. Ya Alhaji Munir ya kalli wannan abin, haka ne ko dai?
A dan gaskiya ka san bai yiwuwa ka je gidan masu gida ka nuna musu zarra, za su samu ɓacin rai.
Gaskiya ne.
Ɓacin rai kuma babu daɗi a ce ka zo gidan mutane ka fi su iya rawa.
Gaskiya ne.
Bare ka manta da abin da ƙananan suke cewa, ko da me ka zo To To sai aka ce ga wani ya zo ya nuna masa an fi su.
an fika. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So tana iya kasancewa, amma ba ni tsammanin za a tashi da tashin hankali.
Gaskiya ne.
Ba don komi ba saboda quite alright, Ramadan ya fi mu supporters, saboda mu zuwa muka yi, kuma da sauran wa'anda kenan.
Gaskiya ne.
Mu zuwa muka saboda haka ya yi mu supporters, kuma dama kafin ma a yi damban, duk wanda ya shiga gidan damban 100% an ba Ramadan kisa.
Gaskiya ne.
Kowa ya ɗauka Ramadan zai, to kaga in ta bashe su ɓacin rai ba a san iya yadda zai ba.
Gaskiya ne.
Sannan na biyu, ko da za a yi tashin hankali, ba tashin hankali zai zo wajen abin da ake cewa transpit na wajen fita, saboda ƙofar ta yi kaɗan, mutane sun yawa. Stampede na wajen fita shine zai iya kawo tashin hankali, domin ka san shi wanda aka raunata ko aka Ba ita damba ba.
Ba ita ainihin damben ba.
A damba babu abin da zai yi, saboda gaskiya an ɗauki matakan tsaro daidai gwargwado. Sun yi ƙoƙari su ƙungiyar da wani gidan damben na Kano sun yi ƙoƙari, quite alright.
Alhaji Munir, abu na ƙarshe, wata shawara gare ka cikin sakan 3 game da shi wannan wasa da ake yi a Kano da sauran jihohi?
To abin da shawarar da nake so in ba da game da damben shine a dinga ba kowa damar shi. Sannan ba ni san irin damben nan ana haɗa yaro da ƙarami.
Da babba.
Da babba. Domin mi? Saboda mu damben mu akwai abin da ake cewa ethics of profession. Me ethics of profession? Akwai class class na 'yan dambe. Ko yanzu shi 'yan mage, ai Ramadan ya girme shi ga dambe, ga shekaru, ga komai. Ka duba ko ga example nan ga Warriors. 55 yake, 65 yake. To amma hawan zara ne da ƙwazo. Yanzu in bacci irin wannan damben, yaushe za ka ɗauki ɗan mage ka haɗa shi da autan ɗan Bunza? Autan ɗan Bunza uban gidan su Ramadan ne.
Gaskiya ne.
Lokacin da autan ɗan Bunza ke autan ɗan Bunza, ina 'yan mage yake? To kaga irin wannan baya da daɗi. Kamata ya idan za a yi dambe irin wannan na tournament, to a yi class by class.
Gaskiya ne.
Kada a saki, kaga kamar damben sarauta su ne da suke cewa kowa ya zo. Bai yiwuwa.
Ba tsari.
Babu tsari. Ai sarauta har abada babba ke sarauta, kowa ya shi. To a tara manyan 'yan damben sai a yi nasu, su ne za su yi. Sannan kuma yara na Class nasu daban.
Yaran su kuma su yi nasu daban.
Sai a ce ga sarki na lokaci kaza, ga sarki na lokaci kaza. Amma a ce ga baki ɗaya sarkin ɗan dambe guda ɗaya tun daga yaro har babba, to ba a ba kowa dama ba, kuma ba a yi adalci ga dambe ba.
Masu kallon mu, sunana Jamilu Kulu. Ku biyo mu sannu a hankali don wasu ku biyo mu sannu a hankali don ganin sauran abubuwan da za mu ci gaba da tattaunawa da shi wannan uba namu Alhaji Munir, dan bai cika son yawan magana a midiya ba, amma dole za mu tage shi domin akwai abubuwan da muke so a tattauna. Na ɗaya dai muna so ya magana kan wannan magana da ya ta ƙarshe, haɗa babban ɗan dambe da babban ɗan dambe. Sannan muna so Alhaji Munir ya magana specifical akan maganganun da mutane suke yi, suna cewa sun ɗauki 'yan mage kaɗai, sun ƙyale su Sha'aban, su Autan Faya da sauran Kudawa. To ku biyo mu bashi, insha Allah za mu samu Alhaji Munir wata rana, za mu tattauna mai faɗi, kuma za ku ji abin da za mu ji daga bakin shi. Alhaji Munir, ka yi godiya ga mutane masu kallon mu da sauran Kudawa da kuma Arewatawa wanda su ma suka kara suka je kallon wannan wasa, da sauran mutane dai gaba ɗaya masu hulɗar wannan sabga ta dambe.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Ina son yi godiya ta musamman ga shugaban shi Kudawa na ƙasa gabaki ɗaya, Alhaji Tanko, daraktan Magina, da sauran makarrabanmu na ƙasa gabaki ɗaya, wanda ba zan iya kamo sunansu ba sai dai ɗaya, biyu zuwa uku. Godiya ta musamman ga Turakin Kudawa, godiya ta musamman ga garkuwan Kudawa, wato Alhaji Aminu. Abin da ya sa na mentioning ɗin wa'annan guda uku, ban iya mentioning ɗin saura saboda muna da yawa. Amma sun ba da shawara, sun amfani da damar su ta kan wajen kuɗi, ta wani abu wanda ni na sani kuma yaron nan ya sani kan iya taimakon da suka yi har muka kai ga wannan final ɗin. Sannan in na dawo nan gida, ina ma duk Kudawan jihar Katsina ga baki ɗaya godiya. Musamman yadda suka nuna lallai Katsina ɗakin kara ne. Suka wasu ma a mashina suka kama daga Katsina suka tafi har Kano. Abin ya bani mamaki. Wasu mota suka haya, wasu wa aka yi suka yi. Kaga so da ƙauna da sa ran abin ya sa aka yi wannan abun. So godiya ta musamman gare su. Sannan ta baya bayan nan idan na dawo gida, godiya ta musamman ga Lola Dakari. Na san abin da ya yi, yaron nan ya san abin da ya yi, da ɗan uwan shi alƙalin Kudawa na ƙasa gabaki ɗaya, Abdullahi. Shi ma na san abin da ya yi da sauransu. Daga ƙarshe akwai headquarter mu nan Katsina ta Kudawa gabaki ɗaya, wato Ƙofar Marusa. Yan Ƙofar Marusa, ba abin da zan ce muku sai in ce Allah ya saka da alheri. Ni na san abin da kuka yi mana. Ni na san abin da kuka yi mana. Na ƙara nanatawa. Ubangiji Allah ya saka muku da ƙarshe da alheri. Allah shi mana jagora, Allah shi bar mana zumunci ga baki ɗaya. Last but not the least, akwai malamanmu wanda ba zan mention ɗin sunansu ba saboda sirri ne.
Sirri, gaskiya ne.
Su sun sani, kamar mutum uku zuwa mutum huɗu, wanda duk abin da muka yi da su muka yi sama da ƙasa.
Gaskiya ne.
Wanda mu muka san iya sirrin, sai mu, sai shi yaron, sai iyayen yaron.
Gaskiya ne.
Musamman godiya ma ta musamman ga mahaifiyar yaron nan. Mahaifiyar yaron nan tsaye take kan al'amarin nan da ya kai.
Gaskiya ne.
Har tun daga farko har ƙarshe. Tun ba ta san abin nan aka yi convincing ɗin ta san abin nan. Sai gashi ta hi mu ma san abin. Abin ya hi shiga. To ka san duk abin da aka ce iyaye sun ba da goyon baya, sun yi addu'a, to insha Allahu za a ga nasara. Tun daga lokacin da mahaifiyar yaron nan ta ba mu goyon baya zuwa yanzu, wallahi ga Ibrahim nan shi kanshi gani yake sai dai gaba yake, sai gaba yake, sai gaba yake. To ina mata fata alheri da kyakkyawan zato da kuma ta ci gaba da addu'a ga wannan yaro. Allah shi mashi jagora, Allah shi ƙara bashi sa'a. Mu kuma da muka sa kanmu wannan abu, muna ma kowa fata alheri da kyakkyawan zato. Wa'anda duk muka ɓata musu ta hagu ko ta dama ko ta wani hannu, muna mai ba su haƙuri. Halin wasa ne, kuma wasa ya gaji haka. Allah shi mana jagora, Allah shi ƙara tabbatar mana da alheri. Na gode, na gode.
Alhaji Munir Ɗan Galadima kenan muka tattauna da shi a wannan gari namu na Katsina. Ku biyo mu sannan a hankali don jin wa'ancan batutuwa da na ce ku biyo mu bashin su da wasu ma wanda ban hiɗi ba. Sunana Jamilun Kulu, kamar yadda na faɗi, a tare da ni akwai mai ɗaukar hoto Aliyu Ramos. Masu neman bidiyoyin mu ko masu so su yi tsokaci akan abin da ya shafi dambe, za su iya kiran lambobin da muke sanyawa a jikin videos ɗinmu don saboda mutum ya zo ya haɗa abin da ke cikin zuciyar shi. Alhaji Munir, muna godiya.
To na gode fa, na gode.